Menene Musulunci ya tanadar don magance talauci? Shi Musulunci duk wata cuta, duk wata matsala, yana mata kallo iri biyu. Yana samar mata da rigakafi, don haka yana da preventive maganinta, sannan kuma yana da curative maganinta. Idan ta faru, yana da yadda yake magance ta. Idan ka dubi karantarwar Musulunci, za ka ga dukkan matakan da Musulunci ya kamata ya ɗauka kada a samu yanayin talauci, Musulunci ya ɗauke su. Musulunci yana da tsare-tsare masu yawa a wannan babi, amma dai tun da ba lokaci muke da shi da yawa ba, ba zan shiga wannan babi mai tsawo ba. Kawai zan yi magana akan cewa Musulunci ya samar da matakai da za a ɗauka wajen magance talauci, matakai na ɗaiɗaiku da kuma matakai da za a ɗauka a mataki na family, usra, household, iyali, musamman daga wanda yake jagorantar iyalin, wanda Allah ya ɗaura wa nauyin iyalin. Sannan akwai matakai waɗanda suke na al'umma da za a ɗauke su a matakin anguwanni ko ƙungiyoyi ko wani abu da ya ƙunshi taron musulmi, wato collective effort, communal effort. Sannan abu na ƙarshe, kuma na san me yasa na kawo wannan a matsayin ƙarshe, ba don gwamnati tana ƙarshe gaba ɗaya ba, amma sai don in cire mana tunanin da yawanci muke da shi cewa da an yi magana akan talaucinmu, kowa abin da yake tunani shine shugaban ƙasa. Idan Obasanjo ne, a yi ta wa'azi, a yi ta hudubobi, a fito rediyo a tsine masa, a ce shi ya jawo talauci. In ya gama takwas ɗinsa ya tafi, a dawo kan 'Yar'Adua. In ya gama 'yan shekarunsa ya rasu, a koma kan Jonathan. In ya tafi, a ce ana yanayin da ake ciki na talauci babu irin na lokacinsa, tsanani ya yi kaza da sauransu. Yana tafiya, in aka samu wani Buhari, sai a ɗauka shi kenan, kuma ba a sama samun matsala da tashin hankali a irin lokacinsa ba, saboda tunanin shi ne shugaban ƙasa ne zai magance. Ina fata an gane. Na'am, wa'innan suna da mas'uliya babba, suna da responsibility na wajibi, amma ko a gwamnatancen mu a arewa, tunanin da muka fi shine mun ɗauka wai shugaban ƙasa shi zai magance. Amma mun yadda fa tsarin da muke tafiya a kai, federal government ɗin da shugaban ƙasa yake shugabantanta tana da budget ɗinta. Wannan budget ɗin, masu sarrafa shi da turancinsa ba shugaban ƙasan kaɗai ba ne yake, ko ba haka ba ne? Mun yadda kuma akwai mataki na jihohi da budget ɗinsu, kuma mun yadda abubuwan da suka fi muhimmanci musamman gare mu wajen ci gabanmu, noma na ciki, ilimi na ciki, ko ba haka ba ne? Kuma mun yadda wannan a tsarin Najeriya ba shugaba federal government kaɗai ba ne za ta yi, jihohinmu ma suna da responsibility, yana concurrent list. Kuma daga saman nan ana turo wa gwamnoninmu kuɗi, da haka local government ɗinsu masu namu ma suna da budget a kai. Duk wannan tunaninmu duk ya kau, ba ruwanmu, sai dai mu ce shugaban ƙasa bai yi ba, ko da ya yi nashi, ba ruwanmu da gwamnoninmu. To wannan akwai responsibility na gwamnati, amma ba lokaci muke responsibility gwamnati yawanci ana magana a kansa, da haka ba zan tsawaita akan responsibility gwamnati ba, kuma ba lokaci muke da shi ba. Wanda zan fi ba wa muhimmanci a wannan zaman, a ɗan 'yan mintunan da nake da su wanda ba su wuce ƙila 15 ba insha Allahu, shine abin da za mu yi a mataki na ɗaiɗaiku, wataƙila da families ɗinmu. Mataki na farko, mafita na farko ko mafita ta farko ga talauci, musamman irin talaucin da muke rayuwa a cikinsa, shine muna buƙatan canjin tunani dangane da talauci. Muna buƙatan fahimtar menene shi. Muna buƙatar mu gane illolinsa. Muna buƙatar mu san matsayinsa a addininmu. Muna buƙatar mu san cewa ci bayan da muke da shi a matsayinmu na al'umma na da alaƙa da talauci, domin shi yasa a ilimi muke baya, don ba za mu iya biya wa 'ya'yanmu kuɗi su yi karatu mai kyau ba.
Matsalolin da muke da su na rashin tsaro suna da alaƙa da talauci, kamar yadda muka yi bayani. Da haka muna da buƙatar mu samu kyakkyawar fahimta dangane da matsayin talauci, kuma mu samu kyakkyawar fahimta dangane da dukiya. Mu gane matsayin dukiya a gidan musulunci, mu gane kamar yadda wato talauci yake mummuna, to haka dukiya kuma take da matsayi a gidan musulunci. Allah ta'ala ya kira dukiya falalarsa a cikin Alkur'ani a wurare da yawa. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, falalan Allah. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Falalar Allah na nufin dukiya. Allah ya kira dukiya a matsayin ƙashin bayan rayuwa, jigon rayuwa. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wannan ita ce dukiya. Allah ya kira dukiya ita ce wato allura da ma'isha, wato ita ce jigon da rayuwa ke motsi da ita, ma'isha. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Rayuwar tana motsuwa ne, tana motsawa ne da dukiya. Allah ta'ala ya kira dukiya alheri a wuri da yawa. Ka san ba wanda ko akwai wanda baya son alheri. Ashe Bahaushe ma a nan ya samu a Qur'ani. Zaka ji ya ce a ka wallahi na samu alheri, yana nufin na samu kuɗi. Eh, Qur'ani ne. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ya ce dan adam yana da son dukiya, yana da son kuɗi. Yace kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya. Dukiya, kuɗi. Allah ya kira dukiya a matsayin adon rayuwa, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Dan haka dukiya aba ce mai kyau, kuma dukiya abu ne da ake so a neme ta ta hanya mai kyau, a kuma kashe ta ta hanya mai kyau. Da haka sai mun samu wannan fahimtar. Allah ta'ala ya ce huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Da sauran abubuwan da zaka gani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke nuna kimar dukiya. To sai mun kalli dukiya da wannan ni'mal malu salih lirrajul salih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma dukiya falalar Allah ce, wato kiɗin samun shiga aljanna ne. Talakawa suka kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da dukkan lada, me ya faru? Suna sahun gaba da mu a masallaci wajen sallah, azumi tare muke yi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma su suna iya yin sadaka daga surplus na dukiyarsu, suna da dukiyar yin sadaka, su yi sallah tare da mu kuma su ba mu kuɗi su samu lada akan mu. Abun bai yawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga satar amsa, ku je ku yi tasbihi, ku yi kaza. Nan da nan masu kuɗin suka gane, su kuma sun fi wadatar lokaci, saboda lokacin da wancan yake tunanin me za a ci a gidansa, shi kuma lokacin yana subhanallahi a nitsi, alert na sauka masa. Irin alert din ma ba irin na normal ba, ko ba haka ba, irin alert din gudaji ka zaure didididid didim, ko ba haka ba, alert na sauka masa, yana zikirin sa, hankalinsa a kwance, ya riga ya saita investment ɗinsa. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Karshe dai suka dawo suka ce ya Rasulullahi, su ma suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kaga dukiyar falala ce ta Ubangiji. To dole sai mun canza tunaninmu, mun gane cewa dukiyar aba ce mai kyau idan an yi amfani da, idan an neme ta ta hanya mai kyau, an kuma yi amfani da ita ta hanya mai kyau. Wannan shine mataki na farko. Sai mun samu mindset mai kyau dangane da talauci, mindset mai kyau dangane da dukiya. Ba laifi ba ne a ga mutum ya saɓi gatarinsa ko ya saɓi jakansa ya tafi kasuwar ƙauye. Ba laifi ba ne mutum ya bar garinsu ya dawo Abuja, in dai sana'ar da zai yi ko abin da zai yi mai kyau ne na mai mutunci, shine famshu fi manakibi haiki, ko ba haka ba? Wannan ba laifi ba ne ya je ya nemi halal ya tafi sassan sassan duniya daban-daban.